Gidan Uncle, littafi na 5. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da malam da suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 5. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 4, muka dakata daidai inda gaba ɗaya hankalinsa yana kan bebi. Cikin sati 2 ba ƙaramin sabo yayi da ita ba, dan ma har yanzu tana ɗari ɗari da shi. Kiran sallar asuba ne ya farkar da shi. Tun kiran farko ya san inda ba shi ba ne, in dai ba shi ba ne zai tashi Sadiya, ba tashi za ta yi ba, musamman ma yau da take Asabar. Saboda haka shi ma bai tashe ta ba, ya nufi ɗakin Umaima, ya sanya ki ya buɗe ya shiga. Da san ɗaya ƙarasa gaban gadon, ya haska fuskarta da wayar hannuwansa, ta fara ƙiƙƙifta ido. Ya san dole ta buɗe idon, tunda tun tana ƙarama idan ya je gidansu lokacin iyayenta suna raye haka yake mata idan zai tashe ta daga bacci. Ya san ba ta son haske kusa da idonta ko cikin baccinta. Hakan kuwa aka yi, buɗe idonta ta yi tare da yin miƙa ta gan tsaro masa ƙirjinta. Zuciyarsa ta wani harbawa, da sauri ya kai hannuwansa ya shafo kasansu tare da zama kusa da ita ya ce, "Breakfast ɗina kenan yau, tashin ki fa na zo yi, amma kin ja min sai janyo ruwa nake wallahi." Miƙewa ta yi zaune, ta sake misa wata kalan miƙa, ta miƙo hammatarta da kallo da take askewa tsaf, take fitar da wani haɗaɗɗen ƙamshi. Hannuwansa ya kai ya yi mata cakulkuli a gurin. Ta yi saurin sauƙi hannuwanta tare da dariya ta ce, "Me ya kawo ka ɗakina yanzu, Uncle? Antifa ta dawo, don Allah kada ka ja mana matsala, ka daina shigowa ɗakina tunda ba shigowa kake ba, za ta zargi wani abu." Matsawa ya riƙe ƙugunta kamar gamgam yana jijjiga shi ya ce, "Babu ruwana wallahi, da ta kula da ni ai da ba mu kawo wannan matakin ba yanzu. Sai nan da shekaru 3 zan ɗauke ki na kai ki sabon gidanki da na gina miki a Zungeru Road." Kallonsa ta yana ƙara matsawa jikinta har ya kwantar da ita, ta ce, "Dama kana da burin mayar da ni dajiranka kenan, duk sanda kake buƙatar barin madara ka zo ka yi a jikina. Gaskiya uncle, wannan ƙazamar rayuwa ta ishe ni. Bai kamata a ce ni da kai muke aikata wannan zunubin ba. Please Uncle Hamid, mu daina dan Allah, kaji?" Iska ya rinka hura mata fuskar ta yace, "Waye ya faɗa miki zaman dadiro muke? Waye ya faɗa miki zunubi muke aikatawa? Ba haka ba ne, ki cire wannan tunanin a ranki. Ba haka ba ne, ni ba mazinaci ba ne baby." Yana faɗin haka ya tura hannuwansa cikin gashinta, ya sanya harshensa yana lashe fuskanta. Ba za ta iya hana shi ba, saboda haka ya yi komai da yake da buƙata. Ya shiga bathroom a gaggauce ya wanka, ya fito, ya buɗe wardrobe ɗinta, ya ɗauki kaya ya sa, ya buɗe ƙofar ya fice zuwa masallaci. Saunan matar nasa tana can tana baccin asara, ita ma miƙewa ta yi, ta yi wanka, ta yi sallah, sannan ta shafa mai, ta ɗan gyara fuskarta, ta fito ta nufi kicin ta ɗora musu breakfast. Sanda ya dawo ya jiyo kamshi a kicin, ya san aikinta ne. Kai tsaye kicin ɗin ya nufa, ya tsaya bakin ƙofar, ya ga yanda ta sa ɗan kwalinta ta ɗaure hancinta. Ya jima yana kallon ta kafin ya shiga kicin ɗin. Ya ja gashinta da ta haɗa da ta ɗaure yake lilo a bayanta, ya ce, "Morning, lovely wife." Juyawa ta yi ta kalle shi, ta mayar da hankalinta wajen juye stew ɗin da yake soyuwa. Matsowa ya zagaye waist ɗinta da hannuwansa, ya ɗora haɓarsa saman kafaɗar ta, ya ce, "Ya dai? Ya ta ɗaure hanci haka, babyn uncle?" Murfin tukunya ta ɗauka ta rufe, ta juyo tare da cire ɗan kwalin, ta ce, "Wallahi ba na son ƙamshin soyuwar kayan miyan nan ne, uncle." Murmushi yayi mai sauti ya ce, "A lalle da kyau. Bar shi na ƙarasa miki, je ki kwanta ke ma ki huta." Bata ɗauki komai ba ta ce, "Haba uncle, ai ba girman ka ba ne, ka dai ka je ka kwanta, kada anti ta zo ta ganka." Rufe mata baki ya ce, "Kin san ba na son musu, ki je ki abin da na ce miki, idan lokacin break ɗin yayi zan tashe ki." Juyawa ta fice daga kicin ɗin, ta shiga ɗakinta ta kwanta. Da gaske kuwa baccin take ji, don tana kwanciya ya ɗauke ta mai nauyin gaske. Bata farka ba sai 10. Ta shiga bathroom ta yi brush, ta fito ta nufi falon saboda wata mahaukaciyar yunwa da take ji. Bude ƙofar ta yi ta fito, suna falo yana zaune, ita kuma ta yi mishi ta yi matashin kai da cinyarsa. Kawai da kanta ta yi ta je za ta gifta, ya ce, "Barka da fitowa, na kira ki ki fito mu yi breakfast, na ji shiru kawai dai." Kawar da kai ta ce, "Anti, na kwana, ya gajiyar hanya?" Amsa mata ta yi da fara'ata, tana kallonta tana mamakin yadda duk ta canza mata cikin 'yan kwanaki, ta zama wata cikakkiyar mace. Zama ta yi a dining, ta je ta sa tea plus ta haɗa, ta dawo ta fara sha. Ji ta yana hautsina mata a ciki kamar zai dawo.
Dole ta ajiye kwaf ɗin ta dafe kanta da hannu a bibbiyu. Kallon su Sadiya ta yi ta ce, "Uncle, Sadiq ya sake yi min magana akan Umaima, don Allah ka yi ma wasu daɗi magana, a turo a yi magana, in ya so sai a ci gaba da ta ci gaba da karatunta a gidansa." Wani mugun kallo yake yi mata, yana jin wani mugun kishi na taso masa. Zan yi kafaɗar sa yayi daga jikinta, yi miƙe a fusace zai bar gurin. Sai sauri kosa ta miƙe ta ce, "Ni na rasa me kake nufi da yarinyar nan Abdulhamid. Duk wanda ya zo neman aurenta sai ka ce ka yayi mata miji bayan babu wani miji da kai mata. Idan Sadiq din ne ba za ka ba auren Umaima ba, to ai ga Nasir, ga Bashir, ka ba wani dama ya fito mana." Daga mata hannu ya a fusace ce, "Ya ishe ki haka Sadiya, wai akan ki Umaima take zaune ne? Da kika fi kika damu sai an yi mata aure? Na faɗa miki an riga da an yi mata miji, lokaci ne bai yi ba da zai bayyana kansa." Yana faɗin haka ya fincike hannuwansa ya fice daga gidan a fusace. Daga ita har Umaima suka bi shi da kallon mamaki. Hawaye ne zuba ma Umaima na tausayin kanta da kanta. Ta dafa Sadiya. Ai, Sadiya ta dafa ta, ta ce, "Kada wannan ya dame ki, kin san zafin zuciyarsa zai ma sauko ne, ai ma dole wata rana ya aurar da ke." A jin zuciya ta yi ta nufi ɗakinta ta kwanta. Bai dawo gidan ba sai dare, tana jin su shi da matarsa suna ta hayaniyarsu akan kanin nata da yake son auren Umaima, shi kuma ya kafe akan ba zai bayar ba. Zuciya ta yi ta shiga ɗakinta ta ƙudiri za ta je ta samu daɗi da kanta da magana, tunda ai ba shi kaɗai ne ke da iko da Umaima ba. Tsaki yayi shi ma ya shige ɗakinsa ya shiga wanka. Bayan ya yi wanka ya kwanta, zuciyarsa tab da tunani ta inda zai tunkari iyayen nasu da zancen Umaima matarsa ce, saboda yana jin yaƙinin ba su sani ba, tun da lokaci da kansu kakansu ya aura masa ita, daga shi sai abokinsa Yusuf, sai Malam Isa abokin kakan. To, na san ina ta zubabi mutane da yawa a na ma fa cewa a inda muka tsaya ne kuma sai na gagara faɗan inda muka dakata muka wuce ko? To fatan kun gane dai kuma za ku gafarce ni saboda lokaci ne da bama da shi za mu kawo muku akan lokaci. To, kamar yadda nake ta zubabi ban muku waiwaye a cikin labarin ba, ya kamata mu waiwaya ko an kai matakin. To, waiwaye adon tafiya. Shekara ɗaya bayan rasuwar iyayen su Umaima, Alhaji Ahmad Hamid da matarsa Khadija, sanadin haɗarin motar da suka yi a hanyar su ta dawowa daga Damaturu gano ɗan babban yar su Jamila da ta haifa. Abdulhamid ne da abokinsa Yusuf a hanyar su ta zuwa Maiduguri gaida kakan Abdulhamid Alhaji Yauri, wanda yake kwanci bashi da lafiya. Tafiyar suke cikin nishadi inda gaban Hamid ya tsananta faɗuwa. Kallon abokin nasa ya ce, "Yusuf, ina tunanin faruwar wani abu fa, wallahi tun jiya gabana yake faɗuwa." Murmushi ya ce, "Babu komai insha Allah sai alkhairi." Da wannan tunanin suka shiga garin Maiduguri, kai tsaye gidan Alhaji Yauri suka nufa. A falon suka tarar da Hajja Gana kakarsu, wadda ita ce ta haifi mahaifin Hamid da na Umaima. Dadi shine babba, sai Alhaji Ahmad. Murna ta yi ta hauyi ta fara magana cikin yarensu na Shuwa. "A lalle lalle da manyan baki, yau babban ango na ne a gidan nan, dama tun jiya kaka yake ta tambayar ka, yana kiran sunanka." Murmushi ya ce, "To gani, me zai bani da yake nema na? Ko ta motsa masa ne? Mu tafi makabarta haƙan kabari." Da kuwa ta yi masa ta ce, "Kaji ni dan ƙaniya kawai, yana neman ya jamin jarfa." Ta jefe shi da filo ya goce yana dariya. Ɗakin da kaka ya wuri yake nan ya shiga, ya karasa da sauri gaban kakan nasu, ya durkusa tare da kamo hannuwansa, shi ma kamawa ya cikin rawar murya ta rashin lafiya ya ce, "Na yi farin cikin zuwanka mai sunana, ina nema ma burina ya cika a kanku, ina ma zan kai lokacin da na ɗiba muku domin tabbatuwar muradina." Kallonsa suka yi da sauri ya ce, "Ina amanar Allah Hamid?" "Ina Borno, zuciyata na Kano a gidanka." Cikin sanyin jiki ya ce, "Tana nan kalau kaka, sai dama na ɗauke ta. Sai dama na sauke ta makaranta, sanda ma na sauke ta makaranta sannan muka taho, ya jikin naka?" Sake kama hannunsa ya ce, "Tashe ni Hamidu, tashe ni, ina son neman wata alfarma a gurinku, na san bani da matsala da kai za ka yi." Miƙewa suka yi suka gyara masa zama, ya kalli Yusuf ya ce, "Kira Hajiya." Fita Yusuf ya yi kira Hajiya Gana, wayarsa ya ɗauka ya miƙa wa Hamid ya ce, "Ka kira min Malam Isa." Ba tare da gaddama ba ya lalubo nambar Malam Isa ya danna kiran cikin ƙanƙanin lokaci ya ɗaga ya kara wa kaka a kunnensa. Kaka ya ce, "Malam, ka zo, Hamid ya zo, yau zan sauke nauyin da ke zuciyata. Yau zan cika burin ɗana Ahmad da ya mutu da shi a bakinsa.
Yana faɗin haka ya sauke wayar. Mamaki ne ya sa Hamid sakin baki yana kallon kakan nasu da tunanin wannan wani irin buri ne da koyaushe idan ya zo sai kaka ya yi masa maganarsa. Kama hannunsa kaka ya ce, ina sa ran amanar Allah ba za ta tozarta a gurinka ba, Hamid. Babanka Ahmad ya mutu da ƙudurin aura maka ƙanwarka Umaima. Wannan shine zancena na ƙarshe da shi ranar da suka zo Damaturu ganin ɗanta, ganin Danda Jamila. Ɗan da Jamila ta haifa. Mun haɗu da su a Damaturu yake ce min, Alhaji, bani da burin da ya wuce ganin zuri'ar mu ta ƙara haɓaka ta hanyar haɗa dunkulalliyar zuri'a. Alhaji, ina da burin idan Allah ya raya ni har zuwa lokacin da Umaimatu za ta kai minzalin yin aure, na aurar da ita ga ɗan uwana Abdulhamid. Dan ɗan uwana Abdulhamid, ba don komai ba sai don na san ko bayan raina ba za ta yi kukan maraici ba. Alhaji, ko da Allah ya sa ban kai wannan lokaci ba, na roƙe ka, na ɗora ka ka zama wakili na, ka cika min burina, zan yi farin ciki da hakan. Wannan ita ce da maganar da take damuta a zuciya, kuma in har ka amince Ahmad, a yanzu zan ɗaura maka aurenka da ƙanwarka Umaima kafin ni ma ƙasa ta rufe idona. In ya so ka ci gaba da rainon matarka kuma ƙanwarka. A tsorace ya ɗago ya kalli Alhaji ya wuri ya ce, amma kaka. Ɗaga masa hannu ya ce, ban ce ka ce min komai ba Hamid, wannan aure ne mai daraja da ya zama dole ka tarbe shi. Agogon da ke sakale a hannuwansa na gold da zai kai kimanin ₦500,000 kaka ya kwance ya ce, na karɓi wannan a matsayin sadakin Umaimatu. Malam Isa, ka zama shaida, Yusuf, kai ma ka zama shaida, sannan ke ma Gana shaida ce, ga Malam Iman shi ma shaida ne. Ni Abdulhamid Yawuri Shuwa na ba da auren jikata Umaima Ahmad Hamid Shuwa ga jika na Abdulhamid Adam Shuwa, kuma na karɓar masa auren Umaima akan sadaki mafi daraja, da fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Nan aka yi duk wani abu da ya dace. Kaka ya ɗauki agogon ya mika wa Hajiya Gane ya ce, ki adana shi, kuma ina so ya zama sirri tsakaninmu har sai lokacin da Umaima ta kai mace, sannan a bayyana ma kowa ya sani. Shi dai Hamid jikinsa gaba ɗaya a sanye yake, wai Umaima kanwarsa ita ce a matsayin matarsa. Ya tambayi kansa, wasu hawaye suka zubo masa. Na farin ciki. Tabbas wannan wata kyauta ce ta Ubangiji da ya yi masa, kuma ya zama dole ya yi masa godiya. Bebin uncle ta tabbata ta sa a lokacin da bai yi zato ba ta zama mallakinsa. Ba yanzu tashin hankalinsa yanda zai tunkari Sadiya da magana, ya san bakin kishinta, idan ya kuskura ta ji labari an ɗaura masa aure da bebi, ikon Allah ne kaɗai zai hana ta kashe ta. Saboda haka shi ma ya ƙudiri niyyar ɓoye auren nasa har sai lokacin da Umaima ta yi hankali. Ko da ya dawo gidan bai bari ta fahimci wani abu ba daga cikin wasu. Suna zaune a falo yake ce mata daga cikin wasa. Suna zaune a falo yake ce mata yayi aure. Yadda ya ga ta tada hankalinta ne ya sa shi tsuke bakinsa ya mayar da abun da wasa kawai aka tafi haka. Lokacin da Umaima ta fara tasawa ta zama budurwa, lokacin ne samari suka yi mata ca. Amma irin wulakancin da yake mawa masu zuwa gurin Umaima ne yasa duk suka sama wa kansu lafiya suka haƙura. Ganin yadda maza suka yi wa matar tashi ca yasa ya hana ta fita ko ƙofar gida. Haka rayuwarsu ta ci gaba da gurgurawa har kawo wannan lokaci da muke ciki, wanda kuke kallo yake ɗuɗɗuma yarinyar mutane a ɗaki. Satin Sadiya biyu da dawowa komai ya kwance wa Hamid kwata-kwata. Umaima ta daina yadda ko a falo su haɗu, da ta ji tsayuwar motarsa za ta gudu da ɗakinta da gudu ta fake shi ta ɗauke kiɗin da ya sha dawowa da rana kawai don ya ritsa ta, amma ya gaza cimma nasara. Gashi ko da safen ma yanzu da ke an yi ma yaran hutu ba ta fitowa sai ya fita. Sosai wannan sauyin yake damunsa. Dukan ya yi masa yawa, ya riga da ya saba da Umaima ta guje shi ta daina bashi kulawa. Gashi ita ma Sadiya tunda ta dawo daga tafiyar sau ɗaya sai da shi ma gani ta yana neman mutuwa ya faɗi mata, shine kawai ta zo ta dinga haka haka har ya samu ya biya. Yanzu duk target ɗinsa bai wuce akan yadda zai samu keɓewa da Umaima ba. Cikin sati biyu bai fi sau biyu ya sa ta idansa ba. Kwana 3 kenan da ya yi mata gani na ƙarshe lokacin suna zaune a falo dukkansu suna kallo. Da magariba bayan sun yi sallah ta fito sanye take da hijab ɗinta har ƙasa, ta tsuguna a gabansa ya zuba mata ido, ita ma Sadiyan ita take kallo. Cikin sanyin muryarta ta ce, gani uncle. Mamakin hasken da ta yake duk da kanta a ƙasa yake, amma ya fahimci ramar da ta yi a ƙausashe. Ya ce, baki ga saƙona ba ne? Ta gwiwa ta yi da sauri suka haɗa ido. Shi ma itan yake kallo da dukkanin hankalinsa. Tsawa ya daka mata ya ce, ba magana nake miki ba, kika kafe ni da ido.
Idanta ne ya yi kwalkwal da hawaye cikin in'ina. Ta ce, "Dama dama uncle, bani da lafiya ne shine." Miƙewa ya ɗauki rigarsa ya sa ya ce, "Shine ba za ki iya faɗa min ba saboda ban isa ba? To ki tashi ki zo mu je, Daddy ne yake neman ki." Yana faɗin haka ya fice. Ta daɗe a tsugune kafin Anti Sadiya ta ce, "Sai ya kuma yi miki magana ko?" Miƙewa ta yi ta shiga ɗakinta, ta sako takalminta, ta fito, gabanta na wata muguwar faɗuwa. Ta nufi harabar gida, a tsaye ta tarar da shi jikin motar. Yana hango ta ya nufo cikin motar. Ya nufa ya shiga. Zagayawa ta yi ta tarar da har ya buɗe mata. Shiga ta yi, ya sanya hannuwansa ya janyo murfin ya rufe, ya ja motar a guje fice daga gidan. Sun yi tafiya mai nisa kafin ya waiwaye kalle ta. Yadda ya ga ta haɗe rai ne ya bashi dariya. Ya murmushi ya ce, "Babyn uncle, duk haushi na da haushin da na fito da ke ne daga gida yasa ake wannan cin maganin ko?" Shiru ta yi ba tare da ta tanka masa ba. Ganin sun wuce hanyar da za su bi ta kai su gidan daɗin ne yasa ta ɗagowa ta kalle shi. Ya kawar da kai kamar bai gani ba, ya ci gaba da tukinsa cikin kwanciyar hankali. Bayan Abdullahi Wuse Specialist Hospital ya bi. Sun yi tafiya mai tsayi, ta ga ya yi parking a wani parking space. Ƙasa ta yi da kanta ta kifa shi akan cinyarta, ƙamshin turaren jikinsa da na motar na ƙara hautsina mata zuciya. Fita ta ji yayi daga motar, bai fi minti 5 ba ya dawo ya buɗe mata, ya riƙo hannuwanta tare da danna ma motar ki, ya ja ta suka shiga cikin gurin. Ita dai bin gurin take da kallo, ta kasa gane ina ne, har sai da suka shiga reception ɗin ta ga a rubuta "Welcome to Prince Hotel". Gabanta ya ƙara faɗuwa a karo na biyu, ta sake kallonsa yana riƙe da hannuwanta. Wannan karon sun haɗa ido, amma yadda ta ga fuskarsa babu annuri, ya koma mata asalin Uncle Hamid ɗinta da ta sani ne yasa ta ƙara tsuke bakinta, wanda dama idan ta ce za ta buɗe shi komai zai iya faruwa a ƙasanta. Ta ga ya nufi wata ƙofa a ƙasa ya buɗe da key, ya ja hannuwanta sun shiga, ya mayar ya rufe tare da sakar mata hannun. Zazzare ido ta wuri tana neman toilet. Hango wata ƙofa ne yasa ta juyawa za ta shiga, ya kai hannuwa ya riko ta, fisgewa ta yi ta nufi ƙofar da gudu ta buɗe ta. Tun daga tsaye ta fara kwara a mai, babu komai a cikinta sai ruwa, saboda gabaki ɗaya ta zubar. Ba ta iya cin komai sai ruwan Lipton. Da sauri ya shigo toilet ɗin ya riko ta yana danna mata kirjinta cikin tashin hankali, yana ta zuba mata sannu. Ruwa ya bata ta kuskure bakinta, ya riko hannunta suka fito, ya cire mata hijab ɗinta yana ƙara yi mata sannu. Kwantar da ita ya sannan ya wanke komai na gurin ya gyara, ya fito ya zauna kusa da ita, ya riko hannuwanta yana matsawa a hankali, yana matsawa yana shafawa. "Kin yi period wannan watan?" Dago idanta ta yi da ya fara lumshewa alaman bacci, tana kallonsa da mamaki tambayarsa. Ganin tana neman raina masa hankali ne ya sa shi ƙara tamke fuska sosai. "Ke, tambayar ki nake fa." A kasalance ta ce, "Sati guda kenan da wucewar lokacin period ɗina, na ma faɗa wa anti." Ai da sauri ya kalle ta, hakan ya sa ta haɗe magana ce, "Kika ce mata me?" Cikin kosawa da magana ta ce, "Ce mata ne ina son ta tambayar min kai, za na je asibiti a duba ni." Sake kafe ta yi da luhulu a yatsinsa ya ce, Ke ba za ki tambaya ta ba?" Shiru ta yi masa saboda ta lura magana kawai yake son ja da ita. Sakin fuskar sa kamar bai taɓa ɗaure fuska ba, ya matsa kusa da ita tare da kwanciya, ya janyo ta jikinsa, ya ɗora hannuwansa a saman cikin ta ya ce, "Ina taya kaina murnar samun karuwa da nai a jikin ƙanwata, bebin uncle, ciki ne da ke." Kutu mai laifi, ciki ne da ita? Ai ne ma har na zabura ai. Ina daga kwance ne fa, amma sannan na kai silip. Wata zabura ta yi ta miƙe zaune daga jikinsa tana ja da baya har ta kai ƙarshen gado, ta ɗora hannuwanta a kanta ta saki wani ihun tashi hankali. Ai da sauri shi ma ya miƙe tare da rukota, ta fusge jikinta tana kallonsa kamar wata zurarriya zararriya. Kafin ya ankara ta damƙi wuyansa haukace cikin wani irin ƙarfi da bata taɓa sanin tana da shi ba. Ta saki wani marayan kuka ta ce, "Na shiga uku na ni Umaima. Ciki uncle, cikinka a jikina, garin ya hakan ta faru? Ya aka yi na samu ciki uncle? Garin ya cikin ya shiga? Wallahi ba zan yarda ba, ba zai yiwu ba uncle, ba zan taɓa amincewa ba. Cikin shege a jikina, ni Umaima? Yanzu irin saka yadda zan yi ma iyayena kenan. Na shiga uku na uncle, ka cuce ni, ka cutar da rayuwata. Ka bar ni a ce wai ina da cikin shege a jikina. Wallahi wallahi sai na zubar da shi, ba zai taɓa yiwuwa." Haka take ta surutai kamar wata zarariya, ta riƙe masa kwalar riga kamkam yadda kuka san za ta iya faɗa da shi daidai. Da ƙyar ya samu ya ɓambare hannuwanta daga wuyansa, ya fara ƙoƙarin janyo ta jikinsa, ta kuma janyewa.
Tare da fashewa da kuka ta ce, "Wai kai wani irin azalumi ne? Ka cuce ni, ka raba ni da mutuncina, sannan har da guzirin ciki. Ya kake so ne, uncle? Wannan wani irin zagi kake so duniya ta yi min?" Kamo ta ya haɗa ta da jikinsa sosai cikin tsananin kaɗuwa da yadda ta haukace masa ya ce, "Ki haƙuri, babyn uncle, wannan cikin shine matakin nasarar mu ta kasance tare, saboda haka kada ki zubar min da shi, ki taimake ni ki bar shi mu ci gaba da renansa. Wallahi tallahi baby, ɗana ba shege ba ne, halat malak halattaccen ɗa ne kamar kowane. Na sha faɗa miki ni ba mazinaci ba ne. Ke ɗin matata ce, ki bani lokaci kaɗan zan yi miki bayani komai kuma zan tabbatar miki da komai." Duk yadda ya so lallashin ta taƙi lallasuwa. Ganin bata da niyyar daina kukan ne ya sa shi koma ya kwanta ya ce, "Duk sanda kika gama bata wa kanki lokaci, ki zo ki bani haƙƙina da kika danne min tsawon kwanaki." Kallonsa ta ya tsorace, ta makalkale jikinta tana sake rushewa da kuka. Blanket ya ja ya rufe jikinsa tare da kashe light ɗin da ke ɗakin, ya lalubo ta ya janyo ta da ƙarfi ya manna ta jikinsa yana sakin wata sassanyar ajiyar zuciya. Ya sanya hannuwansa ya dafe kanta tare da ɗora bakinsa a nata yana lasar lips ɗinta. Haƙoranta har rawa suke saboda tashin hankali da tsoro. Hannuwansa ɗaya ya sa yana shafa cikinta yana wani lumshe ido, kafin daga baya gangara ƙasan mararta yana shafawa a hankali yana tsotse lips ɗin nata kamar zai tsinke su. Har yanzu kuka take yi masa tana ture shi tana wani irin kakarin amai saboda ba ta ƙaunar turaren jikinsa, ta hayar mata da zuciya yake sosai. Jin yadda take yunkurin aman ne ya sa shi janyewa daga jikin nata, ta miƙe da gudu ta shige bathroom ɗin ta fara kakarin aman, amma babu komai a cikin ta yake zuwa sai azabar tashin zuciya. Miƙewa ta yi ta kuskure bakinta tare da ɗauko sabon brush ɗin da yake gurin ta ɓare ta wanke bakinta ta juyo za ta fita. A ƙofar toilet ɗin ta gan shi tsaye daga shi sai boxers, ya cire duk wata sutura da ke jikinsa. Gabanta ne ya faɗi sosai ganin ya riƙo hannuwanta yana ƙoƙarin haɗa ta da jikinsa. Kawar da kai ta cikin galabaitacciyar murya ta ce, "Dan Allah ka ƙyale ni, bana son turaren nan na jikinka, tayar min da zuciya yake." Murmushi yayi mai sauti ya ce, "Oh, turare na ne matsalar?" Kawar da kanta ta yi, ya cafko ta yana shafa cikinta ya ce, "Sorry yaro na, daga yau ba zan ƙara sawa ba tunda baka so, amma yau ɗaya a yi min uzuri, rashin sani ne." Yana faɗin haka ya ɗaga ta cak ya ɗora ta saman gado ya fara ƙoƙarin zare mata rigar jikinta. Ta riƙe ta hannunta ta sa sabon kuka mai taɓa zuciya ta ce, "Ka taimake ni ka rabu da ni uncle, ba na so, wallahi ba na so uncle, I mean please." Kallon da yake mata ne yasa ta haɗiye maganar, ya ɓalle batul ɗin gaban rigarta ya cire mata ita, ya kama twins ɗinta ya fara wasa da su tare da ƙura musu ido yadda suke wani sheƙi. Cafkowa ya fara yi ya fara wasa da su cikin wani irin yanayi da yake nuna tsananin feeling ɗinsa. Duk yadda take masa kuka da magiya ya ƙi sakinta saboda ba zai iya ƙyale ta a matuƙar matsayi yake. Hakanan ya biya buƙatarsa da ita yana jin wani mugun farin cikin haɗin bebin uncle daban ne a cikin mata. Duk yadda ya ɗebe sha'awarsa da ya kusance ta zai ji ya gamsu. Rungume ta yana bubbuga bayanta cikin sigar lallashi yana busa mata iska a kunnenta. Bacci ne ya ɗauke ta, ya janye jikinsa a hankali saboda tsoron kada ta tashi. Ya shiga toilet ya yi wanka ya dawo ya sallar isha ya fita restaurant ɗin cikin hotel ɗin. Ya nemo musu abinci ya dawo ya ci saboda yunwa yake ji sosai. Yau feeling ɗin da yake ji bai ba shi damar yin cin abinci ba, sai yanzu dole yake son ya ci abinci saboda tsarinsa baya cin abincin waje idan ba a dole ba. Bata farka ba sai 12 na dare ta buɗe idon ta jim kaɗan a jikin shi ne, jinta a jikin shi kamkam ne yasa ta janye jikinta ta miƙe ta nufi bathroom ɗin ta yi wanka ta fito zaure. Ta fito a zaune ta yi sallan isha saboda jirin da take ji yana kallon ta har ta gama ya buɗe idonsa ya kafe ta da idonsa. Ganin yadda ta haɗe kai da gwiwa tana shishekan kuka, miƙewa ya sauko kusa da ita ya kamo hannuwanta. Ta ɗago kanta ta yi murmushi. "Duk kukan nan akan cikina da ke jikinki ne, to don Allah ki yi haƙuri, na yi laifi amma ina son baby na, ki kula min da shi." Wani mugun kallo ta rinka watsa masa, bai kula ta ba, ya ɗauki abincin ya rinka bata a baki. Ta farko ta ƙi ci saboda ta san ba zama zai yi ba, amma ya dage sai da ya bata ta rinka ci. Sakwarar sai da ya ga ta fara ƙoƙarin amai sannan ya ƙyale ta, ta miƙe da sauri ta nufi bathroom ɗin. Duk abincin da ta ci sai da ya dawo da shi. Hankalinsa ya tashi sosai Da ganin yadda ta galabaita, tana gama aman ya ɗauko ta ya dawo da ita. Ya rufe mata jiki da bargo, ya sabunta rawar sanyin da zazzaɓin da ke jikinta, ya saka ta, ya sa ta wayarsa ya ɗauka ya kira likitan, ya sanar da shi inda yake da abin da ke faruwa. Cikin sa'a kuwa asibitin Abdullahi Wuse ɗin yake dutin dare, saboda haka ya ci gashi nan zuwa, yana kusa. Nan ban Sadiya ya kira, bugu biyu ta ɗaga, ta ce, "Tun ɗazu nake kiran wayar ka bata shiga saboda matsalar network." A gajarce ce mata, "Eh, bayan na kai baby uncle gidanmu na fito aka kira ni meeting ɗin gaggawa, yanzu haka uzuri na karɓa na fito ɗazun. Ɗazun kashe wayar na yi, ba zan dawo ba, mai bi ma sai gobe zan dawo." Haka kawai ta ji zuciyarta ba ta gaskata maganar shi ba. Cikin tsoro ta ce, "Anya uncle, meeting ka shiga kuwa?" Cikin son ta gaskata shi ya ce, "To me kike tunanin? Sabon gari na tafi gurin karuwai ko me? Ko ma me zai iya faruwa?" Abin da ta faɗa kenan ta kai ce ya sashi cewa, "Okay, ai kin kasa bani kulawa, kin kasa sauke nauyi haƙƙin da ke kanki, dole ki tunanin haka. To ni ba haka nake ba, bana cin itaciyar da Allah ya haramta ta gare ni." Yana faɗin haka ya kashe wayarsa. Daidai lokacin likita ya ƙaraso, ya tashi ya buɗe masa, suka yi musabaha, ya ƙaraso gadon ya nuna masa Umaima, ya ce, "Sati guda kenan da lokacin period ɗin ta wuce, ina tunanin tana da shigar ciki, amma duk ta komai ta ce sai ya dawo, gashi na ji jikinta da zazzaɓi." Duba ta likitan ya yi sai da ya tabbatar da shigar cikin, sannan ya rubuta mata magunguna tare da shawarar ta daina aikin wahala, ta rinka samun hutu sosai. Godiya ya yi masa tare da yi masa transfer ɗin kuɗi masu kauri, ya raka shi har gurin motarsa ya dawo. Har yanzu bacci take a kwance kusa da ya kwanta kusa da ita shi ma tare da yi musu addu'an bacci ya ɗauke su tare. Da asuba da salon sa ya tashe ta, da ƙyar ta buɗe idonta, ya yi kissing tonga ɗinta, ya miƙe ya a tashi a yi sallah, uncle yana son gaisa da bebinsa. Bata kula shi ba har ya alwala ya fito, ita ma ta yi, shine ya ja su suka yi jam'i. Suna idarwa ta miƙe ta koma ta kwanta, shi ma kwanciya ya matse ta a jikinsa yana shafa cikinta, da haka bacci ya ɗauke su dukansu. Sai 11 ta farko ta zame jikinta ta shiga bathroom ta yi wanka, ta fito ta saka kayanta. Daidai lokacin ya yi miƙa tare da kai hannuwa zai damƙo ta, ta yi baya da sauri, ta yi raurau da ido za ta yi kuka. Murmushi ya yi, ya miƙe ya matsa kusa da ita, ya ɗora haɓarsa a kafaɗarta, ya yi mata magana cikin raɗa ya ce, "Ina son gaisa da yaro na ne fa, ya san dajinsa ya tashi lafiya." Shi shekar kuka ta fara yi ne ya sa shi dariya ce, "Matsoraciya, na ƙyale ki ba don halin ki ba." Wanka ya tashi yayi, yana fitowa ya danna number restaurant ɗin ya faɗa musu abin da suke da buƙata. Yanzu kuma kusan ɗura ya yi mata, ta sake yin amansa, babu yadda ya iya. Haka nan ya miƙe ya bata magunguna ta sha, sannan ya tashi ta tashi suka tafi. Kallonsa ta yi ta ce, "Gidan daɗin fa, ka ce shi ne ke son ganina." Murmushi ya ce, "Ba za ki ba." Abin da ya ce kenan. Ya ɗauki wayar sai ya fice, ita ma bin bayansa ta yi. Yana shiga gidan ya fakin, abun mamaki sai ya ga motar Sadiya bata fita ba. Murmushi ya yi dan ya san saboda su ta ki fita. Bude ƙofar yayi ya fito ya buɗe wa Umaima, ta bisa da kallo, daga daga mata gira ya tare da riƙo hannunta ta fito. Gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta, jiri ne ya ɗauke ta, ta yi luhu za ta faɗi. Ya riko ta da sauri ya manna ta a ƙirjinsa. Daidai lokacin Sadiya ta fito daga cikin gida, karab idan ta faɗa cikin na Hamid da ya kankame Umaima a jikinsa yana sauƙi a jan zuciya. Laptop da takardun hannunta ta saki a ƙasa tare da kunduma wata uwar asha ta yo kansu a guje. Babbar magana. Ta Da sauri Umaima ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga nasa, amma ya ƙi sakinta. Tafka Sadiya ta kai mata, ya wani juyi da Umaima ya maida ta bayansa. Kankame shi ta yi ta saki kukan jaki. Jikinta sai rawa yake saboda ta san yau dai kashinta ya gama bushewa. Sake kawai Umaima wawura ta yi, ya riko hannuwanta tare da yi mata wani murmushi ya ce, "Kada ki taɓa min kanwa. Sadiya ba ta da wani laifi. Jiri ne yake ɗaukanta, shine na riƙe ta." Hannu ta ɗaga ta ɗauke shi da wani mari cikin bala'i ta ce, "Ƙarya kake Abdulhamid. Dama na daɗe ina zargin ka da Umaima, yau dai Allah ya tona maka asiri, mugu kawai, azzalumi.
Ashe abin da kuke kenan, cin amana ta kuke. Hamid, ka rasa da wa za ka yi lalata sai Umaima, yarinyar da na raine ta, na ci wahalarta. Hamid, me ne maka? Me na rage ka da shi da zaka lalata Umaima, yarinya karama? Me hakan yake nufi? Ashe gaskiya abin da Nihal ta faɗa min, ta ganka kana shawa Umaima nono, na ce ƙarya ne, ashe cinye ta kake yi. Hamid, yarinyar da ka raina tun bata san kanta ba, yanzu ita kake zina da ita, ita kake kwakulewa. Me hakan, Hamid? Ni dama na san ba wani mitin da ka tafi, kana can kana iskancin ka. To, wannan surutun nata da ya sa mun dakata a nan gurin, saboda mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na shida. Babbar magana, asiri buɗake, in ji Fulani. To, tunda asiri watsake kuma asiri ya warwaru, to yanzu kan sai dai mu ce Allah ya kyauta. Don haka idan baki danna subscribe a wannan channel ba, yi ƙoƙari ki danna. Mu da masoyanmu. Kun ji shiru ko? Allah sarki. To, Allah ka rufa mana asiri. Allah kada ka bari makiya su ga bayanmu. Allah kai ka tsaya mana. Kuma a mun dogara da kai, na tabbatar ba za mu ji kunya ba a kullum da koyaushe. A yayin da wani ke gudunka, a lokacin wani ke son ka, ke bala'in ƙaunarka. To Allah ka sada mu da masoyanmu na alkhairi. Allah kuma ka ba mu ikon aikata daidai, don a aikata daidai ɗin ma sai ka so. Babu wani mutum da ya isa ya abin da ba kai ka ga dama yi ba. Allah, muna tawassali da kyakkyawan tsarkin mulkinka. Allah, don kyan sirrin annabinmu, annabin rahama, da kyan zuciyarsa, da kyakkyawar mu'amalarsa, da shaidan da kai masa, ya Allah ka sauƙaƙe mana halin da muke ciki. Ya Allah ka ba mu ikon cinye jarabawa. Ya Allah, bayinka ne mu, wanda kake da iko kai komai da mu a kuma lokacin da ka so. Allah mun tuba, Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah Ubangiji ka ba mu ikon cinye jarabawan da za ka yi mana a kullum da koyaushe. Allah ka sauƙaƙe mana. Allah muna roƙo, mun tuba. Mu haɗa littafi na shida don jin yadda al'amarin zai kasance. Har kullum da koyaushe Sadiq Namiji Wan ke tare da ku.